أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine zama na bakwai daga cikin zama tara da muka ce za mu yi domin baiwa mai ciki shawarwari na yadda za ta yi ta haifi ɗa ko ‘ya mai basira, mai hikima, mai kaifin ƙwaƙwalwa, kuma wanda zai zo duniya ba tare da naƙasa kowace iri ba, wato lafiyayyen yaro ko yarinya insha Allah. Wannan shawarwari da muka ce za mu yi zama tara, to zaman za mu ba ta shawara abin da za ta yi a kowanne wata ne daga cikin watanni 9 na goyon ciki, kuma in dai ta bi su, in Allah da za ta haifi yaro kamar yadda muka faɗa, mai basira, mai kaifin ƙwaƙwalwa kuma lafiyayye.
Da haka insha Allah da Allah, kafin mu shiga cikin bidiyon, muna roƙon wanda suke sabbin zuwa ne da su danna mana alamar subscribe, sannan su danna mana alamar ƙararrawa domin san da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora.
Shi dai wata na bakwai yana farawa ne daga sati na 25, daga nan yake farawa, kuma shi ne farkon abin da muke cewa third trimester, wato watanni ukun ƙarshe na ciki. Saboda shi ciki ɗin tun da wata 9 ne, an kasa shi gida uku. Akwai abin da ake cewa first trimester, second trimester da kuma last trimester ko third trimester. Ita ce wannan take fara daga wata na bakwai. To me za ta yi a wannan wata na bakwai? Me ya cancanta ta yi da ɓangaren abinciccika da kuma lifestyle nata, abubuwan da za ta yi a rayuwarta, me ya kamata ta yi, irin su bacci, su nau'ukan abinci, sannan kuma me yake faruwa a cikin mahaifarta da cikin jikinta gaba ɗaya? Ɗan da yake cikin mahaifarta a wani lokaci me yake ciki, me zai taimaka masa, me za ta yi taimaka mata wajen samun sauƙin wahalhalun ciki da kuma samun sauƙin wahalar naƙuda, sannan ta haifi lafiyayyen yaro mai basira da hikima kamar yadda muka faɗa. Wannan shine makasudin wannan zama. Za mu fara ta ɓangaren abinci. Mai ciki ɗan wata 7, me ya kamata ta ci? Me ɗanta yake tsananin buƙata a cikin mahaifa da ita kanta jikinta, me suke buƙata a wannan lokaci? Lallai bincike na kimiyya a likitance ya nuna mana cewar a wata na bakwai abubuwan tafi buƙata a lokacin su ne dangogin inorganic minerals da kuma protein, ba kamar waɗannan. Saboda haka inorganic minerals menene su, kuma da wanne da wanne tafi buƙata a wannan wata na bakwai, kuma protein ɗin wanne kala shi ma tafi buƙata? Inorganic minerals da take buƙata a wata na bakwai suna da yawa, amma daga ciki akwai a sinadarin calcium, wanda a wata na biyar da na shida ma mun faɗe shi. To a wannan wata na bakwai ma shi ma tana tsananin buƙatarsa, saboda wannan sinadari na calcium, kamar yadda muka faɗa, da shi ake ƙera ƙasusuwa na yaron, sannan da shi ake haɗawa again wajen samar da tsokoki na jikinsa. Duk da cewa a wannan lokaci wata na bakwai ɗin an kammala tsokokinsa da ƙasusuwansa, sai dai ba su yi ƙwari ba, ba su ƙosa ba. Saboda haka domin ƙosawarsu su yi ƙwari daidai lokacin, daidai ƙwarin da ake buƙata su yi lokacin fitowarsa duniya, to ana buƙatar calcium domin za ta ɗan ƙara wa ƙasusuwan ƙwari. Zuwansa duniya da lafiyayyun ƙasusuwa shine farkon mataki na taimaka masa ta yadda yaron ba zai zamo mai abu da ake cewa cessa ko gwami ba. Kaga an samu sinadarin da zai taimaka wajen kaucewa wannan naƙasa ta buɗewar ƙafafuwa ko kuma gwamewarsu. Saboda haka idan tana samun wannan sinadari da muka faɗa a watan nan na bakwai, to lallai zai taimaka mata, kuma yaron zai samu lafiyayyun tsokoki, wato skeletal muscles ɗinsa da ake halitta a wannan lokaci. Ko shakka babu, duk da cewa protein yana da yawa da ake buƙata, amma calcium tana ciki. To ya za a yi ta samu calcium da ta dace da ita a wannan wata na bakwai? Lallai mun faɗi hanyoyin da za ta bi ta samu calcium a abinciccikanta da sauransu a cikin zamanmu na shida da ya gabata. Saboda haka wanda bai ji zama na shidan nan ba zai iya nemar wannan zama.
wanda muka ba da shawarwarin wata na shida ina nan a cikin tashar Lafiya TV, wacce take watsa shiryoyinta a hanyoyi daban-daban. Daga ciki akwai YouTube. In an yi searching a YouTube za a iya samun wannan bidiyo domin taimakawa mai ciki ta ji abubuwan da ya dace da ita a wata na shida. Amma tun da a wannan zaman ma mun ambaci calcium, to za mu ƙara faɗar hanyoyin da za ta bi ta samu calcium ɗin a jikinta. Daga cikin hanyoyin samun calcium shine ta dinga cin crayfish. Duk da cewa seafoods ana zargin akwai heavy metals irin su mercury a ciki wanda ba zai wa yaron daɗi ba. To amma crayfish shi lafiyayye ne, ba shi da wannan matsala. Saboda haka idan tana cin crayfish, to zai taimaka mata wajen samun isasshiyar calcium, saboda in ba wannan calcium, kamar yadda muka faɗa, bayan yaron ya samu matsala, ita kanta uwar za ta samu matsala, domin idan ba ta cin calcium isasshiya, dole da ta cikin jinin nata a hakan nan yar kaɗan ɗin za a ɗiba ana ossifying ɗin ƙasusuwan yaron da tsokokinsa. So ita kuma kenan tunda ba ta cin isasshiya, to blood calcium level na jikinta zai yi ƙasa. In yi ƙasa kuma ana je mata tsoron matsaloli daban-daban masu yawa a matsayinta na mai ciki. Saboda haka cin wannan crayfish yana da mahimmanci. Bayan crayfish, za ta iya samun calcium a cikin dangogin kifi kala-kala, amma kifin ruwan daɗi ya fi dacewa da ita, ba na ruwan gishiri ba. Wannan kenan. Sannan za ta iya samun calcium again a cikin dairy foods kamar dangogin su yogurt, more especially kuma madarar shanu tana kunshe da calcium mai yawa. Saboda haka za ta taimaka mai ciki ɗan wata 7 ta dinga shan nono na shanu ko madarar gwangwani ko madarar gari ko kowace irin madara tana da calcium, amma ana recommending ɗin ta shanu sosai fiye da sauran. To bayan dangogin dairy da madarar shanu da sauransu, jikinta a wannan lokacin yana buƙatar protein wanda za ta same shi a kifi da wake da ƙwai. Saboda haka waɗannan abinciccika, kifi, wake, ƙwai, su ma sun dace da mai ciki ɗan wata 7 sosai, za su taimaka mata a wannan gabar. Bayan protein tana buƙatar iron kamar yadda muka faɗa a zaman da ya gabata. To a wannan watan na bakwai shi ma tana buƙatar iron. Iron ɗin nan za ta iya yiwa ana ba ta supplements ɗin shi a wajen awo. To ko ana bata ko ba a bata dai, lalle ta ci abinciccika masu iron domin kaucewa faɗawa cikin matsalar anemia a matsayinta na mai ciki. Domin idan ta samu matsalar anemia, jininta ya zama yayi karanci ko kuma baya da quality erythrocytes ɗinta, to zai cutar da ita kuma zai cutar da yaron, saboda shi ma yaron da yake cikin mahaifarta a wannan lokaci yana dogara da numfashinta ne da oxygen ɗinta da komai nata da ita yake dogara. Saboda haka idan ta samu anemia, wato erythrocytes ɗinta suka kasance ba su da yawa ko kuma suna da yawa amma ba su da quality, hemoglobin bai ishe su ba, to wannan zai cutar da ita, zai cutar da ɗan gaba ɗaya, kuma za ta iya yiwuwa ya zo da naƙasa idan ba ta yi hattara ba. Saboda haka cin iron zai taimaka mata ƙwarai. To ya za a ta samu iron a cikin abinci bayan wanda ake bata na capsule ko tablet a asibiti? Za ta samu iron na cikin abinciccika ta ɓangaren wato ganyen da ake cewa spinach. Ina daga cikin ganyayyaki masu iron sosai spinach. Alayyahu ma ina da traces na iron, ko da dai ba sosai ba. Sannan za ta samu iron a cikin ogun. Bayan iron ma, shi ganyen ogun ina kunshe da sinadarai masu yawa da ake buƙata wajen process erythropoiesis na samar da erythrocyte, wato jajayen ƙwayoyin jini. Saboda haka wannan ganyayyaki za su taimaka. Sannan wake shi ma yana da wannan, waken suya yana da wannan, duka yana da kyau ta dinga cin su a lokacin da take da ciki ɗan wata 7. Wayannan abubuwa suna da muhimmanci wajen iron. Hakanan dusar gero, ma'ana ta dinga cin gero wanda ba a surfa ba, kai dukkanin grains ma, cereals gaba ɗayansu, in ta ci whole grain ɗinsu ba surfe ba, kamar ta hanyar gugguru Ko tuwon datsa, ko fura wacce ba a surfa ba, ko ma dai ta wacce hanya ne, to in tana cin wannan whole grains za su taimaka mata wajen samun iron domin tabbatuwar lafiyarta da ta ɗan da yake cikin mahaifarta. Sannan tana buƙatar 'ya'yan itatuwa. Akwai 'ya'yan itatuwa da tun da muka so mu zama tun daga wata na ɗaya muke faɗansu har zuwa yau, to yana da kyau ta kula da su. Daga ciki akwai berries, wato blackberry da blueberry da sauran dukkaninsu irin su strawberry. Dukkanin wannan dangogin berries ɗin suna da matuƙar muhimmanci. Haka a watannin farko na first trimester ɗinta, watanni ukun farko, mun yi maganar bai dace ta sha abarba ba, amma a yanzu za ta iya sha. Hakanan gwanda, mun yi maganar bai dace ta sha gwanda ba a watannin farko na ciki saboda wasu dalilai da muka ambata a baya, lallai bata dace ita ba. Amma a yanzu da ta zo third trimester, wata na bakwai abin da sama, za ta iya shan gwanda da abarba a wannan lokacin, ba su da matsala gare ta, za su ba ta amfani. Ko a dama can suna da amfani, amma saboda akwai wata matsala da za su iya samarwa aka ce ta guje su. Yanzu ko za ta iya sha gwanda, abarba. Sannan daga cikin 'ya'yan itatuwan da za su taimaka mata akwai ayaba. Ayaba za ta taimaka mata sosai, yana da kyau ta dinga sha. Sannan kuma da apple, wato tuffa, mangwaro za ta taimaka, carrot shi ma zai taimaka in tana cin karas, yana da matuƙar muhimmanci domin beta carotene da sauran dukkanin abubuwan da yake ɗauke da shi. Sannan dangogin itatuwa kala-kala irin su magariya, irin su kaɗanya, irin su kanya, irin su tsada, irin su mangwaro in dai ta samu, da sauran 'ya'yan itatuwa duka, kowanne akwai contribution ɗin da zai bayar domin tabbatuwar lafiyarta da lafiyar ɗan tayin da yake cikin mahaifarta da kuma samun sassauƙar naƙuda. Sannan daga cikin abin da ya kamata ta kula da shi na ɓangaren abinci shine kada ta yi sako-sako da shan ruwa, saboda jikinta yana buƙatar ya zamo very hydrated, ko da yaushe akwai ruwa a jikinta, domin ƙarancin ruwan jikinta zai shafe ta ne kuma zai shafi ɗan tayin da yake cikinta, kuma shi ba zai jure ba. So tari ƙarancin ruwa yakan sa a haifi yaro babu rai, musamman idan ya kai wata 7, sai ka ga ba a yi ɓarin yaro tun wuri ba, kuma bai mutu a ciki ba, ana ta zuwa awo ana ganin sa ina da rai da lafiya, amma an zo haihuwa kuma sai a ga haifo shi babu rai. So to yawanci ƙarancin ruwa a jikin uwar shine yake sa irin wannan, duk da cewa akwai sauran wasu matsalolin daban, amma lallai ƙarancin ruwa yana sa wannan matsalar. Saboda haka yana da kyau ta dinga kula da shan ruwa duk ma yadda za a yi, kar ta zauna da ƙishirwa. Bisa ga wannan dalilin ne a likitance muke tabbatar da cewa lallai ko kaɗan bai dace ga mace mai ciki ɗan wata 7 ta yi azumi ba. Ba gwaninta ba ce, ba jarumta ba ce, ya kamata ta haƙura, tunda malaman addini masu kansu suna bayanin cewar mace mai ciki tana da uzuri ta sha azumi, in ya so daga baya sun ce za ta rama. Saboda haka ya kamata lallai duk mai ciki ta haƙura da azumi in dai ya kai irin wannan lokacin, kuma ko da bai kai wata 7 ba ma, in ta haƙura da azumi gaskiya a likitance ya fi, in ta haihu sai ta rama. Saboda haka ina da kyau ta kula da shan ruwa, ta haƙura da azumi. Daga cikin abin da ya dace ta yi a kan kanta dai, more especially na ɓangaren abinci ɗin, shine ta dinga kaucewa shan gishiri mai yawa. Da abincinta in dai za ta iya, in da son samu ne, ina da kyau ya zama na gishiri bai ji ba, ta karanta gishiri a jikinta lallai lallai. Sannan ta gujewa dukkanin abin da zai sa ta wujijjiga jikinta, ma'ana ta dinga yin exercise masu sauƙi kamar tafiya a ƙafa, tana da mahimmanci gare ta, ba matsala. Amma guje-guje masu ƙarfi ko tsalle ko makamancin wani lallai bai dace da ita ba a wannan lokaci. Saboda haka yana da mahimmanci a gare ta ta kiyaye waɗannan dokoki da muke magana. Sannan sai kuma abin da ya dace ta kiyaye again shine ta guji shan yaji mai yawa, domin shan yaji mai yawa zai sa a sami zai slowing ɗin motility na GIT ɗinta, wanda zai iya sa ta samu constipation, saboda dama can ko dama ba komai mahaifa ta riga ta cika da yaro, yaro ya yi girma, mahaifa ta girma, ciki ya tasa sosai, zai kasance ya takure hanji. Don haka dole ne ta samu constipation. Shi yasa muka ce ta dinga cin abubuwa masu fiber da yawa. Amma yaji shi zai slowing ɗin motility GIT ɗinta, don haka lallai ta kiyayi yaji. In ma dole tana son yaji, ta bari in ta haihu, in ta ga dama ta sha, amma a wani lokaci da za ta bar shan yaji da yafi. To sai kuma canje-canjen da za ta dinga ji a jikinta da kuma me yake gudana a cikin mahaifarta game da yaron. Shi dai game da yaro a wannan lokaci, wato kwakwalwarsa da dukkanin rukunin nervous system nashi sun kammala cif, sai dai kawai ƙarin ƙosawa da ƙarin gogewa. Wannan ce ma ta sa duk yaron da ya kai wata 7, kai tun ma daga wata 6, nervous system ɗinsa aikinsa ya ƙara inganta, ya samu sense of hearing a lokacin, yana ji kuma yana iya responding, yana kuma responding ga haske da duhu da sauti. Saboda haka a wannan lokaci ina da kyau ta san sautukan da ya dace ta dinga ji da sautin da bai dace ta ji ba. Ina da kyau ta guji zama a cikin hayaniya mai matsananciyar yawa, kamar ƙarar injina, ko da aiki take a wajen factories haka masu injina, lalle ya kamata a wannan lokaci ta samu hutu, saboda wannan ƙararrakin za su iya damun yaron kuma zai iya affecting ɗin intelligence nashi. Saboda haka lalle lallai ta kauce wajen ƙararraki. Akwai sautuka masu mahimmanci da ya dace ta ji, kamar sautin Ƙur'ani yana da kyau, amma in dai musulmai ne, ina ya dace sosai don zai ba yaron tunani da wani irin speciality a kwakwalwarsa da tunaninsa da zuciyarsa. Kamar sautin azkar da sauran dai abubuwa masu kyau, in su za ta dinga ji, lallai bincike ya nuna hakan yana taimakawa ɗan tayin nan nata na cikin mahaifa. Sannan shi dai ɗan tayin nata a lokacin, bayan yana responding da sound da light da darkness, to kuma yana iya kasancewa ƙasusuwan suna ƙara ƙwari, kuma ina ƙara attaining ɗin normal position domin fitowa duniya. Sannan kansa, ƙoƙon kansa yana da laushi sosai a wannan lokaci. Sannan harshensa da G8 nasa sun kammala cif, suna jiran kawai ya fito duniya su fara aiki. Ina ce GIT, ina nufin wannan gastrointestinal tract, wato babban pipe ɗin da soma tun daga baki ya sauka ibi ta wuyansa a matsayin esophagus, i gangara ta cikin ƙirji, ya ɓulle ta diaphragm, ya huda, ya zama timbi, ya faɗi ya zama timbi. Sannan bayan ya ƙara timbi ya ci gaba da sauka a matsayin babban hanji, sorry, a matsayin ƙaramin hanji. Sannan ya ci gaba da sauka a matsayin ƙaramin hanji, ya je zama babban hanji, har ya je joining da ya zama rectum, yake fita a matsayin duburarsa. So to wannan dogon pipe da muke kira gastrointestinal tract ya kammala a lokacin nan, amma yana buƙatar wancan abinciccikan da muka faɗa domin ya ƙara ƙosawa. Haka zalika akwai ƙoƙon kansa. Ƙoƙon kai na jinjiri a lokacin laushi ne da shi. Da a ce za mutum zai lotsa ƙoƙon kan jinjiri, zai gana lallotsawa, musamman lokacin da yake ciki ɗin. Saboda haka amma yana ƙara samun wancan sinadaran da muka ambata na abinci, yana ƙara haɗewa, yana ƙara ƙwari. Kafin ya fito duniya sai ka ga ya ɗan yi ƙwari daidai misali, duk da cewa a wani lokacin ma yana da laushi, amma dai ya yi ƙwarin da ake buƙata ya yi. Idan ba ta cin wancan abinci da muka ambata, za ta iya yaron ya zo fitowa duniya ƙoƙon kansa bai kai ɗan ƙwari-ƙwarin da ake buƙata ya yi ba, laushinsa ya wuce misali. Saboda haka a garin kokawar naƙuda fitowarsa daga mahaifa, za ta iya yi wa ƙwaƙwalwarsa ɗan motsa wanda zai iya ba da matsaloli iri-iri sai wacce aka ji. Muna fata Allah ya kiyaye. To bayan ƙoƙon kansa, sannan ita kuma a jikinta me ya kamata ta ji? Daga cikin abubuwan da za ta dinga ji, wasu abubuwan koda ta ji su ba komai, ba matsala ba ne, za ta iya zamanta a gida. Wasu abubuwan kuma lalle in ta ji su, to muna ba ta shawara lalle ta garzaya asibiti, kada ta zauna, ta maza maza ta je ta faɗa domin su su yi abin da ya dace a gare ta. Daga cikin abubuwan da koda ta ji su ba komai shine za ta dinga jin ciwon baya, wato wannan lower back pain. Za ta dinga jin ciwo daga bayanta, daga ƙasa wajen Kwankwaso, zai dinga mata ciwo ko da yaushe. To a wannan lokaci tana buƙatar ta san cewar wannan ba matsala ba ne, ba wani abu don ta ji wannan ciwon baya da yake damunta. Saboda haka shine abin da za mu gaya mata. Bayan ciwon baya, za ta dinga samun fatigue, wato saurin gajiya. Wannan shi ma ba matsala ba ne, amma sai dai wannan saurin gajiyar kada ya hana ta yin exercise ɗin da muka ambata mata. Wato lallai ta dinga samun lokaci tana motsa jikinta, amma motsawa ta a hankali, kamar tafiyar ƙafa tana da mahimmanci ta riga yi daga sanda ciki kai wata 7 abin da i sama. Kamar wankin kayan sawa a zaune a gida, shi ma zai taimaka mata. Sannan exposure to sunlight, ta dinga shan hasken rana, ta dinga bari hasken rana yana taɓa jikinta, kada ya zamana ko da yaushe tana ɗaki tana cikin inuwa. Ta samu wasu lokuta da hasken rana zai dinga taɓa jikinta, domin wannan hasken rana zai dinga taɓa jikinta zai taimaka wajen dukkanin precursors na vitamin D ɗin da muka ce yana da muhimmanci. Zai taimaka wannan hasken rana ya activating ɗin wannan sinadari na precursor, wato 125 dihydroxycholecalciferol, ya yi converting ya zama vitamin D active. To wannan hasken rana zai matuƙar taimaka mata, zai taimaka wa yara. Sannan za ta dinga jin wato a ɗan ciwon kai, idan bai tsananta ba ba komai. Amma akwai abubuwan da muka faɗa wanda in ta ji su lalle ya kyautu ta garzaya asibiti. Daga ciki shine akwai wato discharging na wani abu mai kama da jini amma dark brown daga gabanta. Idan tana zubar da wannan kuma yayi yawa, lalle a wannan lokacin nan take ta tafi asibiti. Sannan extreme heartburn, za ta ji ciwon ƙirji matsananci. In dai matsananci ne, to kar ta zauna. Za ta ji abin da muke cewa ƙahon zuci, wato mahaɗar ƙirji da ciki. To in ta ji ciwo ya tsananta a wannan lokaci, zai kyauta garzaya asibiti nan take. Sannan ciwon kai mai haɗe da layi ko jiri, ciwon kai mai haɗe da gajiya da jiri, to in ta ji wannan shi ma ba abu ne da za ta zauna a gida ba, ta garzaya asibiti, kada ta yi sakaci. So to wannan su ne abubuwan da za su taimaka. Kuma a wannan wata na 7 a yin scanning zai taimaka ƙwarai domin ƙara ganin yaron, saboda a wani lokaci dukkanin all internal organs sun gama kammaluwa, sai dai wasu ba su ƙosa ba. Amma kamar muhimmai irin su huhu da sauransu, ko da ba su gama ƙosa ba, amma sun kai level ɗin da ko da duniya ya fito a wannan lokacin zai iya rayuwa, ma'ana huhunsa zai iya ba shi damar yin numfashi ya rayu. Ko da dai za ta iya in har ya aka haife shi a wannan wata na 7, ba mamaki sai an buƙaci kai shi NIC, wato Newborn Intensive Care Unit. Wani guri ne na musamman da muke da shi a asibitocinmu inda ake kai irin wayannan jarirai wanda suka haihu ba tare da sun ƙosa ba, amma dai za su iya rayuwa. To saboda haka yana da kyau ta kiyaye waɗannan shawarwari masu matuƙar muhimmanci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.